Da wannan wayar da ke hannunka yanzu zan nuna maka yadda za ka haɗa irin wannan poster ko kuma banner. Domin ganin yadda za mu haɗa wannan, ka biyo wannan bidiyon daga farko har zuwa ƙarshe. Sannan idan wannan ne farkon zuwanka a nan, to yana da kyau ka shiga cikin bidiyoyi na, saboda na bidiyoyin da za ka amfana. In ma ba za ka iya ba, to ka kalla domin ka tura ma wanda zai iya, ko kuma ka faɗa mai sunan channel ɗinmu don shi ma ya biyo, shi ma shi koya. Baya ga haka, a TikTok ga ƙa'ida ba su sanya wato bidiyo wanda ya wuce minti 10. Saboda haka ku yi haƙuri, na raba wannan bidiyon kusan kashi uku. Don haka idan ka kalli part 1, ka kalli part 2, sannan ka kalli part 3. Sannan baya ga haka, idan kana son kuma ka kalle shi in full, to ka shiga cikin DM ɗina, za ka ga a wannan abun nan a YouTube channel ɗina, sai ka shiga, za ka ga cikakken wannan bidiyon na koyar da shi, na nuna yadda ake yin sa. Saboda haka sai ka biyo wannan bidiyon daga farko har zuwa ƙarshe. In kuma kana da tambaya, sai ka yi a comment section.
Assalamu alaikum. Kamar yadda na gabatar, ‘yan uwa, na ce insha Allahu sannu a hankali in ka biyo ni zan nuna maka yadda za ka yi creating ɗin a very well beautiful banner, wato kyakkyawar banner wadda duk inda aka ganta an san ƙwararre ya yi ta. Kuma insha Allahu kai ɗin nan da kake kallo na za ka yi ta. Abin da nake so kawai, ka yi haƙuri, ka jure, kada ka kace, kada wani abu ya shagaltar da kai, ka biyo ni a hankali. Sunan wannan manhaja da za mu yi aiki da ita ita ce PicsArt. Ga ta nan, ka ganta ko? PicsArt. Abin da za a yi shine ka je a Play Store a nan, ka shigo nan, sai ka rubuta PicsArt kamar haka. Za ta hito haka a 41 MB an nauyinta. An yi review ɗinta har kusan 11 million reviews. Kai tsaye mun riga mun ɗauko ta, mu za mu ainihin kai tsaye shiga cikinta don mu nuna muku yadda za ku yi aiki da ita. A tuna ga wannan manhajar, kana installing ɗinta kawai, abin da za ka yi sai ka shigo a cikinta kamar haka, za ta kawo ka nan. Amma kafin mu ci gaba, zan so ɗan uwa ya san cewa wannan da muke aiki da ita yanzu nan da kake kallo, wannan premium ce, ma'ana ta kuɗi ce. In ka ɗauko wadda ka ɗauko a Play Store, wataƙila za ka gabata da abubuwan da wadda waga take da suwa, ko kuma ta kama baka tallar da sauransu. In baka son wannan tallar, to kai min magana, zan sai san maka premium lifetime use, zaka ci gaba da amfani da ita insha Allah illa masha Allah, sai da ka so ka sauya ta. Bayan ka shigo cikin manhaja, a wannan manhaja, bayan ka install ɗinta, za ta kawo ka haka. To sai ka taɓa wannan alama, ga ta nan. Kana taɓa ta, za ta kawo ka anan haka. To sai ka taho nan ƙasa, ka duba ka gani inda aka rubuta backgrounds, sai ka shiga nan. To anan ne za ka iya zaɓa kalar background ɗin da kake buƙata. Ni zan zaɓi wannan. In na zaɓi wannan, in na ga dama in bar shi haka, amma zan sauya mishi girma, in rage masa girma. Sai ka shiga cikin tools, sai ka shiga cikin crop, sai ka zaɓi irin abin da kake so nan. Kun gan su nan, ga su nan. Kana iya ɗaukar wanga ko wanga. Ni na bar wanga. Ah, sorry, na ɗauki wanga. To shikenan. Abu na farko da za mu fara shine sai ka zo da nan ƙasa, ka kula za kyau, sai ka jawo haka, za ka ga inda aka rubuta draw, sai ka to ka taɓa ga draw nan. Kana taɓa zai kawo ka nan. In ya kawo ka nan, sai ka duba nan, za ka ga an rubuta shape. Kun ganta? Sai ka taɓa shape, sai ka duba abubuwan nan, sai ka zaɓi wanga, wanga ba wanga ba. Kun gan shi ko? In ka zaɓe shi, sai ka zo nan, za ka ga an stroke fill, sai ka taɓa fill. Daga nan sai ka taɓa wannan alamar. To gashi mun yi, amma ba ka ga komai ya bayyana ba. Eh, haka ne. Sai ka aza hannunka kan screen ɗin waya, kana ja, za ka ga abin da muka zaɓa ya hito. Misali, kun gani? Yawwa. To sai ka ja haka daidai inda haka buƙatar tsawonsa. In ka gama ja, sai ka jawo shi, sai ka gangaro da shi, sai ka ajiye shi dan nan ƙasa kamar haka. To amma kana ya ƙara masa girma in ka taɓa da gehen ga. Bari mu ƙara masa girma. To in muka ga dama sai mu rage masa kuma faɗi. To good. To wannan kenan. To amma muna so mu canza masa kala, sai mu shiga nan, sai mu taɓa wannan ja, sai mu taɓa wannan. Kun ga ya koma ja ko? To sai mu koma a cikin shape ɗin nan kuma har yanzu, sai mu taɓa wannan alamar, sai ka taɓa wannan shi ma, sai ka koma draw, draw yadda ka san na yi draw ɗazu. Kana taɓa screen ɗin, kana ja haka, ka goga, ana haka, za ka ga ya hito, za ka gane ya kaka aiki da shi. Ka gani ko? To kana iya rage masa wato girma in kana taɓa sashin ga nan. Kun gani ko? Yawwa. Wannan kuma gaba ɗaya sai ya rage masa girma da komi da komi da kake buƙata. Sai ka jawo shi, sai ka kawo shi nan. Kun ga ba zai yi ba, sai mun ƙara mai girma. Yawwa.
To amma muna son mu canza mu wanga kala, sai ka taho nan, sai mu bar shi baki, sai mu taɓa wannan. Kun ga yanzu ya koma baki. To sai mu taɓa wannan alama saboda mu tabbatar da wannan bangon. Yawwa, to yanzu kun ga mun samu bangon farko ya riga ya tsaya. Bidiyon nan akwai alamar ya kasu kashi uku ha, dan haka gaskiya sai ka abun nan zai iya zama kashi uku. Yawwa, to part 1 kenan. Dan haka mu ci gaba da za ku ga yadda abin zai kasancewa na. To bayan haka ta faru, me zai faru? Sai ka zo da nan ƙasa, za ka ga inda aka rubuta text, ga yanan da ƙasa, kun gan shi ko? Text. To nan sai ka rubuta abin da kuke saisuwa. Yanzu kaga muna son mu yi banner ce wadda ta kama da POS, misali ta POS da kuma ta data, POS and misali and MB data for all network. Bari mu sa shi haka, sai ka taɓa wannan alama. To kakkumanci wannan kullun shi za ka yi amfani da shi idan kana son wato ka ainihin abin nan ka rage masa girma, za ka amfani da wannan. In kana son wannan rubutun ya abun nan, yawwa, kaga sai ka ja wannan, yawwa, kamar haka. In ka ga dama to sai ka ja shi, sai ka yi sama da shi, kuma kana iya rage masa girma, tsayi, ka taɓa wannan alama. Kun gani ko? Yawwa. To in kana son ka canza masa shi wanga rubutun kala, sai ka tona wurin kala ɗin nan haka, sai ka taɓa wannan alama. To in ka ga dama ka canza mishi kala ƙwaya ɗaya, ka zaɓi ja ko baƙa ko duk wanda kake so. To amma kuma kana iya shiga gradient nan, gradient ɗin nan, kun gan? Sai ka shiga nan, wannan kalat, sai ka zaɓi ja ko kuma wanda kake buƙata. Wannan sai ka bar ta fara. Kun gani ya ɗan sauya ko? To sai ka shiga stroke ɗin nan, sai ka zaɓi baƙa wanda abin ka fitowa. In kana so ka ƙara masa yawa. To kun gani ko? Good. To yanzu kun ga POS and MB data for all network. To yanzu mun yi wannan, me ya kamata mu koma yanzu? Yanzu sai mu tafi akan rubutu na gaba. Rubutun da za mu tafi akan na gaba shine wato sai mu rubuta for all network, sai mu rubuta misali MTN, mu sa kwama, Glo, kwama, Airtel and Nine Mobile. Tunda mun ce muna sai da wato data ta kowane irin network, kuma wannan su ne muke da su major dai. Akwai wasu wanda ba su ba, amma dai wanda aka fi sani shahararru, amma akwai wasu wanda ba su ba. To kaga sai ka ja shi ka aza shi inda kake buƙata. Kun gani a nan ko? Yawwa. To shi ma kana iya canza mishi kala, sai ka shigo a nan. In ka ga dama ka bar shi farinsa kawai, sai ka abin. In ka ga dama shi ma kana iya canza mai kala, ka sa shi gradient nan, sai ka shiga, in ka shiga gradient sai nan ka shiga ka zaɓi kalar da kake so. Kana iya ka zaɓi wagga wannan, sai ka zaɓi fara. Kun ga wannan yayi ko? MTN, Glo, Airtel and Nine Mobile. To me za mu yi gaba yanzu? Sai mu taɓa wannan alama, yanzu ya zauna. To in mun ga dama sai mu koma komawa mu yi draw na anan ƙasa, sai mu shiga anan draw, sai mu shiga anan, sai mu ɗauki wannan. To yanzu ba mu zaɓin fill ba, za mu bar shi haka nan stroke ɗinsa, sai ka taɓa wannan alamar. To yanzu da ka goga hannunka za ka ga ya baka stroke wanda ba fill ba, ba cikakke ba. Kun gani? Kun gani? To amma sai ka kiyaye, da ka ɗauke hannunka ka taɓa wani wuri yana iya zama ne. Kun gani kamar haka ko? Kun gani kuskure ko? To in kai kuskure sai ka taɓa wanga alama, sai ka yi undo. Kun gani ko? Yawwa. Yawwa. In ka kuskure sai ka taɓa waccan alamar da na taɓa, sai ka rage ma abin tsawo. Yawwa. Kun gani ko? Ni dai na ga ya min kyau. In bai maka kyau ba kai, kada ka sa wannan alamar. Eh, in ka ga bai ma kyau ba, kana iya kai ta batunsa, sai ka bar shi. To bayan ka ga in ya ma kyau shikenan, sai ka bar shi a haka nan.
Sai ka taɓa wannan alama. Kun ga yanzu ya zauna ko? To yanzu sai mu tafi gaba. To bayan ka yi haka, abu na gaba wanda zai biyo baya shine sai ka yi ƙoƙari sai ka zo nan ƙasa ka diba inda aka rubuta add photo. Kun ga alama ga ta nan ko? To sai ka shiga add photo nan. To yanzu nan kun ga sai ka zaɓi waɗanga abubuwan na network ɗin nan, su zai ka sai ka zaɓe su. Yanzu kun ga ga MTN nan, sai ka taɓa. In ka taɓa za ta kawo ka nan, sai ka taɓa wannan add ɗin. In ka taɓa wannan add ɗin, sai ka zo da nan ƙasa, kada ka taɓa komai, sai ka zo ƙasa gaba ɗaya, sai ka zo wurin pre-crop ɗin nan, sai ka taɓa, sai ka shiga cikin shape ɗin nan, sai ka taɓa wannan. To kun ga yanzu nan sai ka ja shi haka yadda kake so, saboda abin da muke so mai suwa bakin nan kawai muke so mai suwa. Kaga in ya ma haka, in ka ga kana so kana iya ka ƙara, amma za mu bar shi haka. Sai ka taɓa wannan alamar. Kun ga yanzu mun hidda wannan. Kun gani ko? Sai ka bar shi haka. Sai ka koma komawa cikin add photo, sai ka ɗauko glow, shi ma haka, sai ka taɓa shi. Kun ga yadda muka nuna ko? Shi ma sai ka koma tafiya can ƙasa, sai ka shiga cikin crop, shi ma sai ka shigo nan, shi ma sai ka yi haka. Yawwa, in ya maka haka, in bai maka haka sai ka ƙara. Ni sai in kawai taɓa shi haka, na iya riga ya mini, sai in rage masa girma saboda kai ya tare mana wuri. Yawwa, sai ka jawo shi, sai ka kawo shi irin wanga wurin. Yawwa, to sai ka koma shiga add photo yanzu, sai ka koma ɗauko shi ma na mobile, shi ma sai ka yi mishi haka nan. Bari mu tai a gurguje saboda kun riga kun ga da aka na farko. Shi ma na mobile, sai ku duba ku gani. To shi ma sai ka taɓa wannan alama. In ka to da shi kana iya ka rage mai wato wannan girman gaba ɗaya. To amma kana iya jan wanga MTN ka ja shi baya da shi da Glo saboda kar su tare mutane wuri. Sai ka taho kan wanga, sai ka jawo shi nan. To yanzu guda ɗaya rage shine Airtel. Bari mu ɗauki wannan, sai ka taɓa wannan alamar, shi ma sai ka zo nan, sai ka shiga nan, sai ka ɗauki wannan, sai ka yi haka, sai ka taɓa wannan, shi ma ka rage masa girma, sai ka jawo shi, sai ka kawo shi a nan. Yawwa, to saboda abin ya zama professional, shi ma wannan sai ka ɗago da shi ya ƙasa, su ɗan zama kaɗan kusa ga juna. Yawwa, to kaga aƙalla dai haka yayi. Saboda sauri ba za mu bar shi kawai, bari mu bar shi haka dai, amma gaskiya na so in ɗan ƙara ma abin ƙawa. Bari mu gani ko haka zan yi. To kun ga haka yayi. To sai ka taɓa wannan alama dan shi koma zauna a bango. Kun ga yanzu ya zauna. To yanzu mi za mu sa? Sai mu koma shiga add photo, sai mu ɗauko na POS, tunda kun ga muna son mu haɗa abu ne, abu biyu ne, na POS da na abun nan. Sai mu ɗauki wannan, sai mu taɓa. To kun ga in ya shigo nan, abin da ya kamata kawai yana shigowa nan, kada ka mance sai ka zo ƙasa ka aje idanunka ƙasa haka, za ka ga ga remove background nan. Amma a kula da ka taɓa sashen ga wannan alamomin za su ɓace. Kaga wannan abin da yake da shi ya ɓace, kana taɓa kaga sun dawo, shi ma na ya dawo. To sai ka zo nan wurin remove background, sai ka taɓa, sai ka koma taɓa remove background. Yanzu zai ɗebe background ɗin sa gaba ɗaya. So network ka ba mu matsala, kada bidiyon shi tsawo. Network, network, yawwa. To yanzu ya ɗebe, sai ka ja shi, sai ka kawo shi irin nan. Kun gani ko? Good. To bayan ka yi haka, mi a gaba? Sai ka koma shiga in kana son ka ƙara wata abun nan, sai ka ɗauko irin wannan. Ka tabbata ka ɗauko wannan abin irin wannan hotunan, ka download ɗinsu ka ɗauko su, ka sabke su a Google, ka samo su, akwai su suna nan free. Da ka sa POS machine ko POS image
Ko PS logo da sauransu za ka same su. Shi ma sai ka taɓa wannan background ɗin, shi ma ka taɓa, shi ma zai goge. Don haka tabbata ka shiga ka ɗauko su da logon MTN da na Airtel da na komi, ana samun su free. Kada ka ce wai ina za ka same su, kana samun su free. Yawwa, sai mu tallabe shi wannan, sai mu kawo shi a nan, sai mu ajiye. Good. To kun ga yanzu mun raga ko? Good, shikenan. To yanzu sai ka koma taɓa wannan saboda su zauna. Kun ga sun zauna ku. To sai ka koma cikin photo har yanzu saboda ƙara ma abin kyau, sai ka koma ɗauko wanga, sai ka koma shiga nan, sai ka kuma ɗebe mishi background kamar yadda muka yi can farko. Background ɗinsa zai ɗebe. Idan background ɗinsa ya ɗebe, to sai ka ɗan rage masa girma, sai ka kawo shi nan, sai ka aje. In ka kawo shi nan ka aje, sai ka taɓa nan. Kana taɓa shi za ka ga ya bada capacity, sai ka rage mai capacity, shi ɗan yi bushi bushi saboda ya zama professional. Sannan kuma sai ka taɓa ga alama, ka yi kwafi ɗinsa. In ka yi kwafi ɗinsa, sai ka dawo da shi nan, ka kawo shi nan. Ka ga ya zama professional ko? Kun gani ko? To sai ka taɓa wannan alama, kaga yanzu ya zauna. To yanzu a nan ne muke so mu rubuta ainihin farashin datan mu. Kaga a nan sai ka rubuta farashin data. Mun riga mun rubuta wani abu don kada mu ɓata muku lokaci, kamar a nan a farashin data MTN, kamar bidiyon shi tsauna muka rubuta, za mu kwafi. Kai sai ka rubuta abinka da kanka yadda kake so ka sayar da farashin datar ka. Bayan ka tsara su haka rubuce, sai ka taɓa wannan alamar, sai ka rage masa tsawo. Kullum ina maimaitawa, wannan alama ita ake taɓawa a rage mai tsawo. Sai ka ja shi, sai ka aje shi inda kake so, irin farashin data. Wannan ka yi ƙoƙari fa ka sauya farashin ka, ba ruwana ni, wannan kawai don gwaji ne nake yi. Kun ga wannan, sai ka taɓa stroke, ɗan ƙara ma abin girma. In ka ga dama ka canza kalar wannan rubutun, ka canza shi zuwa wani kala daban in ka ga dama, in kana so. Wannan ya rage matsalar ka ce, in kana so sai ka sauya. To wannan farashin kenan. Bayan ka rubuta wannan farashin, kaga sai magana akan abin da kake yi na POS, sai ka kuma shiga text, shi ma sai ka rubuta. Nan za ka rubutawa, amma mun riga mun rubuta abubuwan da muka yi a nan saboda mu yi ƙoƙari mu abin nan bidiyon shi tsawo. Kun ga mun rubuta abin da ake yi, kai sai ka ƙara abin da kake yi. Kun ga yanzu mu abin da muka rubuta, za mu goge wannan don misali ne. Yawwa, mun ce muna open account misali ne, deposit withdraw misali ne. Kai sai ka ƙara abin da kake yi, komi kake yi sai ka ƙara, har da BVN in kana buɗewa sai ka rubuta ta nan. To sai ka yi nan shi kuma ɓangaren POS. To shi kuma kana in ga son samu ka ɗan canza mai kala, ka gane ko, ta zama kamar ja, sai ka sa stroke hori, ka zaɓi hori wannan saboda mi shi ɗan bambanta, idanu su zan sun ɗan ga bambancin rubutu, su gane abin ba guda ba ne ba. To kun ga a nan kenan. To sai ka taɓa wannan alama. To yanzu mun ƙare logo. A abin da za mu rubuta nan, sai ka rubuta contact address ɗinka nan, duk abin da kake buƙata. Shi ma mun ɗan rubuta wani wanda already za mu kwafo shi ga yanan, misali ne kawai wanga ha. Kun kula, in kun kula babu ma'ana don anti shop number 52 market ɗin mito kawai dan dai misali ne. To bayan kana cikin haka, sai ka shiga koma shiga text, ka kwafo shi, mun kwafo shi, sai mu sa nan misali. Sai ka kullum ka kamance wannan alama ita ake bi dan abun nan a rage ma abu girma. In kana son kuma ka rage mai abin nan ba girma ba, rubutun ya tashi daga nan wani ya koma gefe, kamar market ɗin nan ya ƙara tsayi, sai ya zanto wannan ya zama ƙasa, sai ka taɓa irin wannan alama. Kun gani? In na ƙara taɓa ta yanzu, abin zai wuce wuri, zai wuce wuri, amma bari mu bar shi haka. To kun ga sai ka bar shi haka yadda kake buƙata haka. Kuma wannan gaskiya farar kala ta dacewa ta zauna wurin ga. To in ka ga dama ka sa stroke, sai ka taɓa amma aka sa stroke. In baka taɓa ba, babu stroke. Kun gani? Kun gani? Kun gani ko? Dan haka sai ka taɓa stroke. Kun gani? Stroke ɗin nan ka sa wanda kake so, wanda kake buƙata. Sai ka yi wannan, sai ka yi haka. Good. Kun ga wannan ko? Yawwa. In ka ga dama ka ɗan sauko da shi ƙasa kaɗan, haka yayi. To don abin ya ƙara zama professional, sai ka shiga cikin sticker da nan ƙasa. Idan ka ga logon WhatsApp shikenan, in ba ka gani ba ka tafa WhatsApp logo wurin ga, ka rubuta WhatsApp. Ka tabbata datar ka na buɗe kake waɗanga abubuwan. WhatsApp logo, kun ga yana ya ba WhatsApp logo. Sai ka zaɓi logon da kake ra'ayi. Bari mu ɗauki ko wannan. Kun ga ya faɗo. Har kullum wannan ita ce alamar da ake rage ma abu girma. Sai ka tallabo shi, Sai ka kawo shi a nan. Kun gani ko? Good. Shop number 52 market. Ɗan uwa, na san an fahimta da kyau. To kaga bayan kaya nan, in akwai wani ƙarin information sai ka sa. Kila amina in kana da wani abin nan a YouTube, kana sa sunan YouTube nan ko kuma wani abu a nan. In kuma ga dama ka ƙara zama ya zama professional, bari mu taɓa nan alama sai mu nuna muku wani abu. Ka koma zuwa nan wurin draw ɗin nan, sai ka shiga cikin shape, sai ka ɗauki wannan. In ka ɗauki wannan, kada ka taɓa komi, ka bashi stroke ɗinsa. Sai in gwada muku wata kissa kuma, sai ka yi haka. To yanzu kissar da zan gwada muku shine za ka ɗan yi drawing kaɗan. Kun ga maimakon mu bashi haka ko, sai mu maƙe shi, sai ya zama kamar kari ɗaya zalla. Ba za mu bashi buɗe ba, bari mu taɓa mu gani haka. Idan sai mu bashi buɗe haka. To kun ga bai yi ba, kun ga bai yi ba. Me ya kamata mu yi? Sai mu tabbatar cewa wannan mun abin nan ɗinsa. Yawwa, yawwa, to kun gani in ma bai yi ba shi ma har yanzu sai mu ƙara jansa. Yawwa, kun gani ko? Kun ga mun sa alama tsakanin wannan, sai ka taɓa wannan alama. To kaga nan sai ka rubuta wani abu daban da kake so ka rubuta. Kaga abin ya ƙara zama professional. In baka da wani abu na ka rubuta, baka na rubuta, shikenan sai ka koma kawai a kila ɗauko wani hoto, cikin hoto ka shiga add photo, sai ka abun nan, sai ka zaɓa. Misali, kana iya kuma ɗauka kila wannan hoton, kila sai ka sa nan in ka ga dama, amma ya yi yawa gaskiya hoton. Dan haka kana iya sa hotonka nan in akwai hotonka ɗan ƙarami fa, kana iya sa hotonka ɗan ƙarami in ka ga dama. Misali kamar kana iya in ka ga dama ka samu wani hotonka ɗan ƙarami ka sa. Kamar mu shiga nan, bari in ɗauki wannan hoton nawa. Misali, kun ga sai in shiga remove background, sai in taɓa. Good. To kaga kana iya kai amfani da shi, sai ka sanya hotonka inda kake buƙata, ko hoton ka rage ma hoton tsayi sosai, sai ka samu inda kake so ka sa abinka. In kuma har bai yi ba Alaji, sai ka bar shi haka nan, sai ka bar hilin a taƙaice, ka bar hilin yadda yake. Amma dai in akwai hali kana iya ka koma mai ta wani abu. Bari mu sa wagga ɗin haka nan, ko kuma wagga. Bari mu koma mu sa wagga ga ta wurin, sai mu sa remove background. Sai ka taɓa wannan alama don karkatar da abin da abin zai yi da zama. Wannan ni nasa shi ne fa ƴan uwa saboda ban da abin sawa na, amma kai in ka zo yi sai ka sa abin da kake so ka sa nan. To shikenan, sai ka taɓa wannan alama. Yanzu shikenan ƴan uwa, mun kammala logon mu. In ka kammala logon ka, me za ka yi? Sai ka taɓa wannan alama, sai ka zo nan ka taɓa save, sai ka taɓa save. Kaga ya ce "Save picture in your device", sai ka taɓa. To yanzu ya yi saving, amma saboda gudun kada a samu matsala, ka koma taɓa save photo wurin ga. Kun gani? Ka koma taɓawa, babu la in ka taɓa so 10 sa shi ba matsala, yayi a ce duk wahalar da kai ta zama ta banza. To ƴan uwa, wannan yadda abin yake kenan.
Saboda haka ƴan uwa, TikTok sun hana mu ɗora bidiyo duk wanda ya shafi tutorial. Ashe wannan ka'idar su ce ba sa bari, da zaran ka ɗora sai su baka warning, su ce kai violate ɗin community guidelines. Saboda haka ku ci gaba da bibiyan mu a can, duk za mu yi darasi insha Allahu. Zan yi sanarwa a can TikTok, kuma zan faɗi darasin da za mu yi da sadda za mu yi. Za ku kuma sai ku ci gaba da bibiyan mu a nan da kuma channel ɗinmu na Fodio TV. Wannan kenan, muna fatan za ku sanar da kowa da kowa.
To sannan wani ƙarin bayani da nake yi, wannan manhajar kamar nace ta wato ta kuɗi ce wadda nake amfani da ita, premium ce. Duk wanda ke buƙata ya yi min magana, zan sai san masa wato abin nan ₦1,000 take kacal, ₦1,000 ne kawai kacal, ba wani kuɗi na masu tsada ba. Don haka duk wanda ke so zai iya min magana, insha Allah zan sai san mai da ita. Kuma wanda ka son ƙarin bayani yana iya min, in Allah so zan ƙara masa bayani iya daidai fahimta ta. Ina ga a nan dan zakata.
Duk wanda ke tambaya zai iya tambaya a comment. Ina maimaitawa, in wannan ka kalla gutsuri, to ka tabbata ka kalle tun hayarsa. Na gode sosai, sai na gane ku a cikin bidiyo na gaba.